Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin wannan tasha tamu ta Barcelona Hausa TV. Idan har kai cikakken fans ɗin Barcelona ne, ka garzaya YouTube channel ɗinmu domin ka danna mana subscribe. Mun gode. Har yanzu dai Barcelona ta kasa sabunta kwantiragin Ousmane Dembele duba da rashin kuɗi da take fama da shi tsawon shekara 5 zuwa 6 da suka wuce. Hakan ya sa Barcelona ta garzaya zuwa kan ɗan wasan Leeds United domin ta sayo shi ya maye gurbin Ousmane Dembele idan ya tashi. Barcelona dai ta kasa ƙulla yarjejeniya tsakaninta da Leeds United a kan ɗan wasan Raphinha. Leeds United sun saka kuɗi mai yawa, idan Barcelona za ta ɗauki ɗan wasan nasu Raphinha, to sai ta ba da wannan kuɗi mai yawa da ta saka. Barcelona kuma a halin yanzu ba ta da wannan kuɗin da za ta sayi ɗan wasan. Sai dai Di Maria, tsohon ɗan wasan Real Madrid, ya kasance free agent wannan shekaran, wanda ya kasance ɗan wasa ne na PSG. Ɗan wasan ya kasance free agent kuma shi ne ɗan wasan da Barcelona ya kamata ta sayo domin maye gurbin Ousmane Dembele duba da rashin kuɗi da suke fama da shi, wanda hakan shi ya sa ba za su iya sayen ɗan wasan Leeds United Raphinha ba. Angel Di Maria dai ya ƙulla yarjejeniya da wani tim na tsawon shekara ɗaya, inda Barcelona suka mishi tayi ya juya akalansa zuwa ga tim ɗin. Su ma dai ko da za su ɗauko shi, ba zai wuce su yi signing ɗin shi na tsawon shekara ɗaya ba. Ku ci gaba da kasancewa da mu, idan mun samu ingantattun labarai za mu kawo muku. Mun gode.